الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 25 ga watan Jumadal Akhira, hijira ta 1445, wadda ta daidai da 9 ga watan 12 shekara ta 2023 ta miladiya. A yau za mu yi a darasi na farko a cikin tafsirin suratul Hijr, a cikin darussan tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Kamar yadda muka ce, yau za mu tashi wannan sura, suratul Hijr, kuma wannan shine zai zamanto darasi na farko bi iznillah. Kafin a karanta ayoyin farko, kafin a yi tilawa, wannan sura an kira ta suratul Hijr, haka take a wajen salaf magabata. Babu wani hadisi dai da ya zo da aka ambace ta a haka, amma wannan yana daga cikin abin da wato ya tabbata a wajen magabata, kuma waɗanda suka zo daga baya suka riƙe shi a wato ɗaya bayan ɗaya, ƙarni bayan ƙarni, har ya tike zuwa gare mu. An ambace ta suratul Hijr saboda ambatan alhijr ya zo a cikinta. Ita ce kaɗai inda aka ambaci alhijr. Walaƙad kazzaba ashabul hijril mursalin. To alhijr ɗinnan suna ne daga cikin sunayen diyaru Samud, ƙasar mutanen Samudawa, wadda take a wato wadda ake ce ma Mada'inu Salih, wadda take a mantikar da yanzu a ƙasar Saudiya ake ce mata Al'ula. Kamar yadda mun sha bayanin cewa waɗannan wurare na Samudawa, ga duk wanda yake tafiya, wato a duk wanda yake tafiya Jordan daga Madina ta hanyar garin Tabuka, inda ta hanyar garin Tabuka zai bi, to zai wuce ta wannan mantika ta Al'ula. Gidajen nasu suna nan, su mutanen sun halaka, amma ya tsare gidajen nasu wanda suke ginawa a cikin duwatsu. Akwai hotunan za ku gani, ko mutum ya yi bincike Mada'inu Salih zai ga hotuna, za ga hotunan gidajen. To ana ce mata ana ce ma garin Alhijir. To su ne ashabul Hijir, mutanen Alhijir, da su aka ambaci, da sunan su ne aka ambaci sunan surar, kamar yadda suratul Ra'ad aka ambace ta saboda ambaton Ar-Ra'ad ya zo a cikinta. To haka nan ma wannan sura. Wannan sura makkiya ce da ijma'in malamai, kuma ayoyinta 99, ba alqurra'u ba su saɓani wajen adadin ayoyinta ba. Abinda wannan sura ta ƙunshi wato tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wato a ƙarfafa zuciyarsa akan ya samu sabati kan abin da Allah maɗaukakin sarki ya sauko masa na wahayi, da kuma wato abin da zai tabbatar da shi akan abin da yake fuskanta na izgili daga waɗanda suka ba su yi imani ba. Saboda haka ta zo ta yi raddi ga waɗanda suke izgili ga waɗanda suke izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bittali kuma da a bisa wannan surar ta ƙunshi wato koyarwa da shiryarwa ga dukkan masu kira ya zuwa ga Allah kan yadda ya kamata su fuskanci masu musu izgili. Saƙon wannan surar ya isa ya ba su sabati akan cewar wato su yi haƙuri da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri da shi, su tsaya akan bautar Allah har sai ajali ya zo musu, har sai yaƙini ya zo musu, wanda da shi ne aka ƙare aya. To kuma a tsakankani Aka kawo kissar Annabi Ibrahim da bisharar da mala'iku suka yi masa, da kuma Annabi Lot da yadda aka halakar da mutanensa, da kuma su Ashabul Hijr, mutanen Annabi Salih. Sannan kafin nan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci ayoyi a cikin halittar sama da ƙasa, da kuma saukar da ruwa, da kuma fitar da tsirrai, da yadda ya sanya mizani, wazana, cewa kowane abu a cikin halitta Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi bisa sikeli, bisa mizani wanda yake baya wucewa. To kuma a yanzu ilimi na zamani ya bayyana irin wannan mizanin. To wannan surar ta ƙunshi wannan bayanin a kusan ayoyi wajen a kusan ayoyi guda uku wanda suke nuna ittizani, wato daidaito a cikin tsarin halittar Allah, da kuma asalin farkon halittar mutum da farkon halittar aljan, da kuma yadda adawar Iblis take ga ɗan adam domin mutum ya shiga taitayinsa, wanda yake wannan kuma ya ƙunshi gargaɗi ga waɗanda suka kafirta kuma suke izgili da saƙon musulunci akan cewar abin da fa suke yi suna biye ma Iblis ne don su zamanto 'yan rakiya, don su zamanto 'yan rakiya gare shi wajen shigar wutar jahannama, da kuma bayyana tsiran waɗanda suka yi takwa, da kuma girmama sha'anin Alƙur'ani. Ta buɗe da girmama sha'anin Alƙur'ani, kuma wajen ƙarshenta ta sake bayyana girman sha'anin Alƙur'ani, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wajen ƙarshen surar, yake cewa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anil azim. Wato abin da zai kuma wanda yake wannan ya ƙunshi rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk waɗanda suke gaba da shi, kan cewar ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa ta Alƙur'ani ta ishe shi abin da zai wadatar da shi gabarin abin da zai wadatar da shi, ya kuma warware masa, ya masa rarrashi ga irin abin da yake fuskanta na ƙaryatawar masu ƙaryatawa da masu izgili, wanda wannan kuma shi ma darasi ne ga duk waɗanda suka zo bayansa sallallahu alaihi wasallam, wanda suke bin tafarkinsa wajen kira ya zuwa ga Allah. To wannan abin da kusan shine abin da a taƙaice abin da malaman tafsiri suka kawo na maqsud na wato abubuwan da wannan sura ta kunsa na darussa, da kuma menene babban mawdu'inta, abin da ta zo ta karantar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Allah ya buɗe zukat, Allah ya ba mu fahimta, fahimta wadda za ta zaburar da mu ya zuwa ga aiki. Bismillahir rahmanir
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce alif lam ra. Allah ne mafi sani da abin da yake nufi da ma'anar waɗannan haruffa.
Waɗannan su ne alhuruful muqatta'a wanda ake Allah ya wanda ake buɗe surori daban-daban na Alƙur'ani da su, wanda suke ana ambaton su domin wanda suna zuwa hikimar ambaton, hikimar buɗe surorin nan da su shine wato yin takara ga Alƙur'ani, wato yin tahaddi, ijazi, da cewa in wannan Alƙur'ani da harufa irin waɗannan aka rubuta shi, in kun ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya wallafa shi, to kuma ku tattaro haruffan kamar sa ku wallafa kamar sa. Da kuma girmama sha'anin Alƙur'ani da bayanin girman darajarsa da martabarsa. Allah ya ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Waɗancan ayoyi waɗanda aka saukar zuwa gare ka na Alƙur'ani tun daga farkon, wato tun daga farkon annabci, farkon wahayi har zuwa lokacin da aka saukar da wannan sura. To waɗannan ayoyi waɗanda suke sanannu ne har za a iya ishara ya zuwa gare su a ce waɗancan ayoyi wato wanda aka saukar ya zuwa gare ka na Alƙur'ani ayatul kitabi, ayoyin littafi ne, wato ayoyin littafi wanda yake daga jinsin littattafan da Allah ya saukar zuwa ga annabawa, kamar Attaura da Linjila da Zabura da kuma Suhufi Ibrahim, wato shi ma littafi ne. Wa ƙur'anin mubin, da kuma ayoyin Alƙur'ani ne bayyananne, wato ayoyin wani babban abin a karanta shi ne bayyananne, domin ma'anar ƙur'an abin da ake karantawa. An sifanta a ayoyin na Alƙur'ani da alkitab domin a tabbatar da cewa Alƙur'ani littafi ne, duk da lokacin da ake saukar da shi bai zamanto haɗaɗɗe a matsayin littafi ba, tare da umarni da ake kan a rinka rubuta shi, don kowace aya idan ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa a rubuta ta a surar da take ambaton kaza da kaza, kuma sahabbai ma suna rubutawa don su karanta. Saboda haka duk tare da bai zamanto littafi cikakke ba, amma Allah ya kira shi alkitab, saboda kamar yadda Allah ta'ala yake cewa hamim tilka ayatul kitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan liqaumin yaqilun wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun Hakim. A cikin Ummul kitab, wato shi Alqur'ani yana nan a cikin Ummul kitab a matsayin littafi. Saboda haka littafi ne wanda da wannan waɗanda su musulmi da aka saukar da wannan littafi gare shi su ma suka zamanto ahlul kitab, ma'abuta littafi, tunda su mushrikai suna ganin suna ambata suna ganin Ahlul kitabi, wato Yahudu da Nasara, cewa su ma'abuta littafi ne, sun iya karatu. To wanda yake wannan yana daga cikin abin da yake nuna ɗaukakar da addinin musulunci ya samu, wanda suka musulunta ɗaukakar da suka samu da cewa su ma'abuta littafi ne, ma'ama malamai ne ma'abuta ilimi, dan ba a sanin ilimi sai da littafi. To wannan a ishara da cewa ayoyin littafi ne, raddi ne ga mushrikai, raddi ne ga mushrikai. Shi yasa aka soma ambatan littafin kafin a ambaci Alqur'ani, cewa littafi shine ya sanya su suka zamanto ma'abuta ilimi, kuma suka zamanto su ma daga cikin jinsin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su ya saukar da annabawa zuwa gare su. To domin abin da ya biyo bayan ayar shine tahdidi, shine magana da kafirai, tsoratar da su. Shi yasa sai aka fara ambaton alkitab, don suna inkarin cewa shi wannan Alƙur'anin saukarwa ne daga Allah. Sannan aka ambaci Ƙur'an, abin karantawa, wato abin a karanta shi ne. Shi an yi masa nakira, ba ce tilka ayatul kitabi wal qur'anil mubin ba, sai aka ce wa qur'anin mubin. To ita nakira idan ta zo a cikin irin wannan siyakin tana nufin girmamawa da kambamawa, wani babban abin karantawa ne, shine Alqur'ani. Don babu abin da ake karantawa irin yadda ake karanta Alqur'ani. Shi ba za ka karanta shi ba kamar yadda ake karanta waƙa, shi ba za ka karanta shi ba kamar yadda ake rera huɗu ba, shi ba za ka karanta shi ba kamar yadda ake karatun hikimomi.
Shi karatunsa daban ne, ya fita da karatu, ya fita daban da komai. Ko akwai abin da kasancewar ana karanta shi irin Alqur'ani? Kai hatta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithul qudsi, wanda yake maganar Allah ce, amma wadda ta zo ba da wadda ta zo da lafazin manzon Allah sallallahu, wadda ta zo da isarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daga Alqur'ani ba. Zaka karanta hadithul qudsi irin yadda kake karanta Alqur'ani? Ba za ka karanta shi ba. Saboda haka shi yasa ake tafhimin sa wa Qur'ani, wani babban abin karantawa, mubin, bayyananne, wato a bayyane yake cewa wahayi ne daga Allah. To fa'idar ambaton alkitab kafin alqur'an, sabanin abin da ya zo a suratul Naml. Kun ga a suratul Naml aka sawa akai Fasin mim tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Ko nan aka fara alkitab wa qur'anin mubin, can kuma aka ce tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin, ayoyin alqur'ani da littafi bayyananne. To saboda can ana maganar muminai ne, tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin hudan wa bushra lil mu'minin alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum. Sai da aka gama ambatan muminai sannan aka ambaci kafirai. To su muminai saboda babbar sifa a wajensu ta Alqur'ani cewa abin karantawa ne, dan su ba sa inkarin cewa littafi ne, shi yasa sai aka fara ambatan Qur'ani kafin a ambaci alkitab. Su kuwa nan sai nan kuwa da yake maganar ana magama da kafirai ne bayan wannan rubama yawaddu alladhina kafaru, su aka fuskanta da khitabin. Sabanin can inda aka fuskanci muminai da khitabin, sai aka so ma tabbatar da cewar Alqur'anin nan littafi ne daga Allah. To a cikin wannan akwai ishara akan muhimmancin rubutu da muhimmancin rubuta ilimi. Koyi da al'ummar musulmi ta zamanto al'ummar rubutu, al'ummar littattafai. Saboda haka aka rinka rubutu a tarihin musulunci, rubutun da babu tsaya ba kawai abin da suka rubuta, har ilimin waɗansu sai da aka fassara shi aka rubuce shi. Ilimin Girikawa, ilimin Romawa, ilimin mutanen Indiya, ilimin mutanen Farisa, duk musulmi suka rubuta. Da ba dan fassarorin da musulmi suka yi ba, da irin abin da tarihin ɗan adam aka yi, musamman tarihin Turawa wanda magabatansu mutanen Greek suka yi na iliminsu, da ba dan abin da musulmi suka yi na tattara wannan ilimi da fassara shi zuwa Larabci ba, da wannan ilimin ya ɓaci. Daga baya ne su kuma Turawa suka fassara shi daga Larabci suka mayar da shi Latin. Shine har suka sami ilimin physics ɗin nan da chemistry da lissafi da sauransu. Domin musulmi sun ɗauki wannan ilimin kuma suka yi ƙari a kansa, bal suka fitar da fannoni daban-daban sababbi ma na ilimi wanda ba su ba yanzu, kamar fannin algebra. Aljabir shine ya yi shi, da shi kansa rubuta zero musulmi ne suka fito da zero, yanda za a fitar da zero ba. Musulmi su suka kawo fikirar infinity, abin da yake ba shi da iyaka wajen lissafi. Abin nan algorithms, wanda yanzu shine ilimin da aka yi dogara a gare shi wajen abin da suke ce masa, wato wanda ake ce masa artificial intelligence, wato al-tafkir sina'i, abu ne wanda yake su ne musulmi su suka zo da shi. Al-Khawarizmi shine ya fitar da algorithm, ilimin algorithms. To duk saboda me? Tasirantuwar da musulmi suke da suka zamanto ahlul kitab, ma'abuta littafi, ma'abuta sani. To kun ga mu kuma yanzu ta nan muke nema, ta nan ake nema a kashe mu, a raba mu da littattafai, a raba mu da littattafai. Yanzu mu lokacin muna yara mun taso mun ga bookshop bookshop, wuraren sai da littattafai manya a garin nan. Amma yanzu duk wanda za ka ga ana sai da littattafai a kasuwar Sabon Gari, sai dai ka je ka ga littattafan da za ka je ka siyo ma yara wanda za su yi na aji, wanda za su karanta textbook na aji, wanda daga sun gama sai su watsar da shi. Amma littafi wanda za su karanta don su sami ilimi, da littafi da za ka je a lokacin nan, tun lokacin mu tun muna primary school haka za mu rinka shiga bookshop muna neman littattafai sababbi, littattafai da suka zo sababbi da za mu karanta. Yanzu babu.
Library da muke da ita da, Kano State Library, daga ƙasashe daban-daban ake cika ta lokacin tana Durumin Zungura. Cike take da littattafai, yanzu babu. Amma kowa ka gan shi da waya, kowa ka gan shi da waya. To waya ko ba ilimi bace. Waya ba ilimi bace. Ba abin da zai zamanto a maimakon littafi wajen ilimi. Inda da akwai, da Allah bai siffanta littafinsa da wannan sifa ba. Ya siffanta littafinsa da cewa littafi ne, ayoyin littafi ne. To sannan Allah ta'ala ya ce rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Wannan harafin an karanta shi ta fuska biyu. Asim da Nafi haka suka karanta shi bit takhfif, rubama yawaddu alladhina kafaru. Sauran qurra'u ko gabaki ɗaya suka karanta shi da shadda, rubbama, wadda ma'anarta wato littahqiq, lallai waɗanda suka kafirta za su so a ce, za su yi burin a ce, za su yi burin a ce da sun kasance musulmi. Wato Allah ya tabbatar da wannan abin da kafirai da shi Allah ya buɗe surar. Tabbas kafirai lallai za su yi burin a ce da ina ma da sun kasance musulmi. Wannan a wani hali? Kusan dukkan hali da zai zamanto gaskiya ta bayyana a gare su sai sun yi wannan. Lokacin mutuwa za su gani, lokacin saukar azaba da lokacin saukar nasara ga musulmi, da kuma in sun shiga cikin kabari, da in sun tashi ranar alkiyama, da idan suka hau kan sirat, da idan aka zo musu hisabi, idan suka zo karɓar littafinsu, da idan aka sa su a cikin wuta, in aka kai su za su shiga wuta, da in suna cikin wuta ɗin. Haka shi yasa rubbama ɗin ta zo tana zuwa da ma'anar at-takfir, sau da yawa da yawa tabbas waɗanda suka kafirta za su yi burin a ce ina ma da sun kasance musulmi. Wannan Allah ne yake faɗa. Allah wanda ya halitta, ya san kowa, ya san komai, yake faɗan wannan dangane da waɗanda suka kafirta. To a cikin wannan tahdidi, ban tsoro ya isa da wato zai sa duk wanda yake kafiri, duk wanda bai musulunta ba, wato ya tsorata. Kun san ita gaskiya faɗarta kuma yayin da ya zamanto ana karanta ta, ana sake karanta ta, domin shine ma'ana alquran, abin da ake karanta shi a sake karanta shi. Kun ga wani wajen ɗabi'a ta alqur'ani kenan, an kira shi alquran saboda abin da ake yawan karanta shi. Ana yawan karanta shi, kullum ka sauke ka koma, kullum ka sauke ka koma. Akwai wanda duk wata zai yi, akwai wanda duk wata biyu, akwai watan duk kwana 20, akwai wanda duk sati ɗaya, akwai wanda duk kwana 3, akwai ma masu musaffa wanda kullum ma sai su yi su sauka, su yi su kai su komo. To ana ta maimaitawa wannan haƙiƙa. To wannan a cikin zukatan kafirai zai haifar da tsoro da razani da kuma rashin tabbas. To kuma a cikin wannan akwai tasbiti, akwai sabati ga musulmi, cewa waɗannan kafiran da suke gaba da mu musulmi, da suke inkarin abin da muke ciki, da suke mana izgili, lokaci zai zo da za su rinka burin ina ma da a ce sun kasance musulmi kamar mu. Saboda haka mu dage akan musulunci, domin gashi waɗanda ba su yi shi ba, Allah ta'ala ya ce sau da yawa za su rinka burin da sun kasance musulmi. To sannan Allah ta'ala ya ce zarhum, ƙyale su, wato ƙyale kafirai ya Rasulullah. Wannan khitabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kyale su ma'ana rabu da su, ka riga ka isar da sako. Wannan shaida ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwantar da hankalinsa da cewa Allah ya yarda akan cewa ya isar da sako. Tun daga shi har wanda suke masa inkari, Allah ta'ala ya isar masa, ya ce rabu da su, ƙyale su, da rashin da cewar baka isar ba, da cewar ba su yadda ba, rabu da su. Ya'kulu wa yatamatta'u, ƙyale su su ci su rinka jin daɗi. Wa yulhihimul amal, buri ya shagaltar da su. Fa sawfa ya'lamun, da sannu za su sani. To wannan narko ne, ban tsoro ne, ban tsoro ne. Shine ake larabci suke ce mata tahdid, a ba mu mutum tsoro daga ta fuskar gargaɗi. Kyale su su ci su ji daɗi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce kulu washrabu qalilan innakum mujrimun.
Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Ku ci ku ji daɗi ɗan lokaci ƙanƙani, ku mujrimai ne. Saboda duk iya jin daɗin da za ka yi da iya cin abincin da za ka yi, ɗan shekarun kaɗan ne, ɗan shekarun kaɗan ne. Don ko Allah ya baka tsawon rai, Allah ya sa ka kai shekara 90 ko ka kai shekara 100, za ka zo ma duk abin da ake ci ake jin daɗinsa ba za ka ji daɗinsa ba. Ba za ka ji daɗinsa ba. Jin daɗin da ake jin daɗi da shi, jin daɗin zama cikin iyali ne, jin daɗin ɗaukaka, jin daɗin rayuwa da iyali, duk wannan jin daɗin shi ma ƙalilan ne, ƙalilan ne, ɗan ƙanƙani ne. To nan Allah ta'ala ya ce ƙyale su su ci su ji daɗi, kuma buri ya shagaltar da su. Suna ta buri, saboda shi buri kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi a hadisin Ibn Mas'ud, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana a zane mai kusurwa huɗu, murabba'i square, sannan ya zana zane a tsakiyarsa, sannan ya zana layuka a gefensa, a gefen zanen tsakiya, sannan ya zana layi guda ɗaya ya fita daga cikin wannan murabba'in. Kawo takarda ku ga yadda waɗansu masu sharhin hadisi suka zana yadda abin yake. A shi kenan ma ina da takarda. Ai kuna gani haka ko? Wato a ƙasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana wannan murabba'i haka. Yace wannan shine mutum ɗan adam, wannan shine ajalinsa, wannan shine burinsa, ya wuce ajalin. Wannan su ne al'arab, abubuwa da ka bujiro masa, rashin lafiya, talauci, rashin ‘yan uwa, hauka, ga sunan abubuwa daban-daban da za su iya zuwa masa. To ɗan adam idan waɗannan abubuwan suka kubce masa, ba wanda ya same shi, ya kuɓuta daga al'afa, ya kuɓuta daga aibobi, ba zai kuɓuta daga ajali ba. Amma tare da cewa ajali shine tabbas, amma burinsa ya ƙetare ajalinsa. Yana burin cewar zai gina gida sabo ya tashi daga wannan gida. Yana cikin ginin ko sai ya gama ginin gabaki ɗaya, sai ajali ya zo gidan da ba zai shiga ba kenan. Ya haɗa kayan zance, ya haɗa kayan lefe, zai sabon aure. Har an sa rana sai ajali ya zo ya halinsa. Ya gama karatun jarabawa kacif ya shirya first class zai samu, ya gama haddar, ya gama komai, sai ajali ya zo. To ɗan adam, wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan, burinsa ya wuce ajalinsa. To wanda buri yake shagaltar da shi, to wannan ɗabi'ar kafirai ce. Ɗabi'ar kafiri shine wanda buri zai shagaltar da shi, baya tunanin ajali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wannan gargaɗin, ya bayyana mana abin da zai sa mu yi ne mu taƙaita buri. Ka daina dogon buri, ka daina dogon buri. Kuma kada cikin burinka ya zamanto abin da za ka yi buri da shi shine abin da in ka mutu za ka zo ka yi nadama a kansa. Ka rinka burin cewa ai za ka tuba, ai za ka tuba, bari tukuna, ai lokacin barin bariki yana tafe, lokacin bai zo ba, yanzu tukuna da sauran ƙarfi da sauran nishaɗi, da sauran ƙarfi da sauran nishaɗi, bari tukuna. A waye ka ga irin sa'anninmu, su waye za ka ga kan cewa sun mai da hankali kullum masallaci, ai tukuna wannan lokacin zuwa masallacin yana nan tafi. To Baka da tabbas cewa lokacin zai zo maka ko ba zai zo maka ba. To kaga sai ka takaita buri, ka takaita buri. Kuma komai zaka yi, komai burin da zaka yi, babu laifi kai shiri, tunda ai wato Allah madaukakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asdaqul asma al-harith wal hamma. Mafi sunaye wanda suka fi komai gaskiya shine al-harith manomi, wal hammam wato mai himmatuwa. Kullum dan adam yana cikin himmatuwa akan zan yi kaza, zan yi kaza, ai burin kenan. Kullum a cikin shiri kake, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Wannan ɗabi'ar ɗan adam ce. To amma ka sani cewa ajali zai iya tsayawa tsakaninka da burinka. Saboda haka abin da yake tabbas za ka yi tanadinsa, ka yi tanadin ajali. Abin da yake tabbas za ka yi tanadinsa, ka rinka tanadin shiga kabari. Wani wanda yake ya riga ya gama shirin buri, shi baya so ma. Jiya an nuna min takarda wadda aka rubuta, sai a ciki ana cewa da kuma abin da zai amfane ka a kabari. Na ce to su wayannan in ka ce musu kabari, in ka ce musu kabari, hankalinsu tashi zai. A ce wai suna tunanin abin da zai amfani mutum a cikin kabari. Kabari ba sa so su ji wannan. To amma wannan shine haƙiƙa. Wannan shine haƙiƙa, ka rinka tunanin shiga kabari. To wannan shine zai rage maka wani abu daga cikin dogon burinka. Shagaltuwa da buri wannan ɗabi'ar kafirai ne. Gashi haka Allah ya sifanta su da shi. Wa yulhihimul amal. Buri yana shagaltar da su. Fa sawfa ya'lamun, da sannu za su sani. Wato da sannu za su sani yayin da mutuwa ta zo. Dan Allah madaukakin sarki ya riga ya sanya ba wanda mutuwa za ta zo masa face baghtatan. Lata kamar yadda sa'ar alkiyama, mutuwa wato ita ce alkiyamar ɗan adam. Wa man mata faqad qamat qiyamatu. Duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tashi. Ita kuma kiyama ɗabi'arta la ta'tikum illa baghta. Ba za ta zo muku ba sai barabe, ba zato, ba shiri. Babu rai wanda ya san a ina zai mutu. Ba wanda ya san cewa yaushe zai mutu. Babu mamaki akwai ishara da za a yi ma mutum kan cewa ajalinsa ya kusa. Ishara ko ta yawanci ta mafarkai, wanda zai nuna in ka samu masu fassarar mafarki suna maka wannan alamar kusantar ajali ne. To amma ko shi wannan ba za ka san lokacin ba. To saboda haka wannan yake nuna kan cewa shi mumini alkayyis ne, mai tunani ne, mai zurfin tunani, mai hankali. Shine wanda yake shirin abin da yake tabbas, shine shiga kabari, gidan gaskiya. Shiga gidan gaskiya. Ko yaushe nakan buga wannan misali da mutumin da yake cikin gidan gwamnati. Ya san cewar daga tam ɗinsa ya ƙare, zai sallama musu gida. Ko gwamna ne, ko kwamishina ne da yake gidan gwamnati, ko minista ne da yake gida da gwamnati ta kama masa. In ya mai da hankali akan gyaran wannan gidan, lokaci ya zo zai tashi, bai shirya gidan da zai koma ba, gidan nasa na wanda yake shine ainihin mallakar kansa, bai shirya wannan gidan ba. Wataƙila a gidan yoyo yake ta ko'ina, ƙofofi duk sun mutu. Can kuwa ya je yau a ce dukkan kujeru da labulaye da komai da komai duk a kwashe su, za a yi sababbi, a kawo sababbi. Can kuma inda zai koma ko oho, kawai lokaci ya ƙare sai aka ce masa shikenan, sallama musu gida, tashi ka tafi. Ya zai yi? Wannan shine ya tabbata mara hankali. Amma alkayis mai hankali shine wanda duk wata dama da ya samu sai ya gyara gidan da ya san can zai tafi. Tunda ya san nan wajen lokaci ne, shekara 4 ce, ko in har yayi 2 terms guda biyu shekara 8 ce. Yana ta gyara wancan gidan, ko yaushe samu yana ta gyara wancan gidan. To kamar haka ne fa tsakaninmu da kabari. Duniyan nan shine gidan da yake mu'akkat. To kuma shi gara ma wancan an ce masa ma shekara 8 ce, May 29, 29 May, 29 ga watan May. Ya riga ya san in dai watan May ɗin nan ya shigo hankalinsa ya tashi. To shi ko wannan baka sani ba, ko yau zai iya zamantowa shekara ɗaya, zai iya zamantowa kwana ɗaya ma. Amma abin da yake tabbas shine wannan inda zaka shiga gidan naka shine kabarinka. To duk waɗannan suna daga cikin abin da musulmi zai rinka tunani a kansu, su taimaka masa kan ya taƙaita dogon buri.
Amma ɗabi'ar buri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta a nan, buri tsawo gare shi har ya ƙetare ajali. Kuma kowa yana buri, burin da sai ya wuce ajalinsa. Domin dukkan mutum sai ya mutu da akwai abin da yake so ya yi bai samu ya yi shi ba. Kowane mutum sai ya yi wannan. To wanda yake yafi komai, wanda yafi kowa rabo, shine wanda abin da yake dole a ce sai ya yi shi domin tafiyar mutuwarsa, ya yi ƙoƙari ya yi shi, ya zauna lafiya da Allah, ya tuba, ya yi tuba, ya zauna lafiya da Allah, ya kiyaye farillai, ya bar hane-hane. To shine wannan idan ya zo shi ɗin ma, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi, babu wani mutum face idan ya shiga yayi, in ya shiga kabari yayi burin a dawo da shi ya samu ko sujada ɗaya ce, sujada ɗaya ɗin nan yayi, ko ya ce astaghfirullah ɗin nan, ya ce astaghfirullah, wannan astaghfirullah ɗin da ake shikenan fa ya riga ya gama, sai dai ƴan uwansa su yi masa Allahumma ighfir lahu warhamhu, ko in yana da ƴaƴa Allahumma ighfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. To shi yasa din ake so ai tanadin bayan mutuwa din da kyawawan, da na farko istiqama wadda za ta sanya ka ka zamanto in ka shiga cikin kabarinka nadamar ka ba za ta yi tsawo ba, da kuma tanadin abin da za ka bari a baya wanda kana cikin kabari aikin zai rinka zuwa maka, duk shi ma zai hana ka doguwar nadama. Allah ta'ala bayan ya faɗi wannan tsoratarwa ga kafirai, sai Allah ya ce wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum. Ba mu halakar da wata alƙarya ba face tana da ajali sananne, face akwai ajali sananne a gare ta, wato ajali wanda yake rubutacce a lauhul mahfuz. Wato kamar yadda Allah ya sanya ma kowane ɗan adam ajali, haka nan ma kowace alƙarya, kowace al'umma tana da ajali. Kowace alƙarya tana da ajalinta wadda za in ajalin ya zo shikenan za ta halaka ta tashi. Gari nawa ne ya rayu ya tashi ya zamanto babu alamarsa. Garin Adawa alƙarya ce babba, babu ita, babu alamarta, yashi ya riga ya gama rufe ta. Kullum za ka yi ta ganin ana haƙo wuraren tarihi wanda za ka ga gari guda da wuraren wasansu, da wuraren da suke da wuraren da suke tarurrukansu. Kamar ga sunan a Italy, za ka ga inda suke da ɗakunan wasansu, an je an haƙo shi daga baya. To kowace alƙarya da ka gani Allah ya halakar da mutanen cikinta, to akwai ajali sananne. Ba wanda ya san wannan ajali sananne a wajen Allah jalla wa'ala, ba wanda ya san wannan ajalin sai Allah. Domin hatta manzanni Allah Maɗaukakin sarki bai ba su ilimin kan cewa yaushe ne azaba za ta zo ba, domin ba azabar ba a hannunsu take ba, sai dai in ta zo sauka sai a sanar da su, kamar yadda Allah ya sanar da mutanen Annabi Lut, inna maw'idahum as-subh alaysa subhu biqarib. Alƙawarin lokacin halakar da su da asuba ne, a ƙarshen dare suka zo masa fa, asuba ba ta kusa ba, to sannan Annabi Lut ya fita. Amma kafin nan bai san cewa lokacin halakar mutanen su ta zo ba. To kowace alƙarya tana da ajalinta sananne, akwai ajalinta sananne gare shi. Saboda haka jinkirin da mutane suke gani, an ce musu ku ji tsoron Allah, Allah yana halaka waɗanda suka saba masa. Rashin saukar halakar ba wai don ba za ta zo ba ne, ba kuma don ƙaryata manzanni ba ne, a'a, ajalin ne bai zo ba, ajalin ne bai zo ba. Amma daga ajalin ya zo shikenan. Sai Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da za ta riga ajalinta da aka rubuta, wato kafin ajalin ya zo ya zamanto ta riga ta halaka tun kafin ajalin. Wama yasta'khirun, kuma ba za su yi jinkiri ba yayin da ajalin ya zo, ba za a jinkirta musu ko da sa'a ɗaya ba. To wannan shi ma narko ne, shi kuma kamar yadda wancan ya zamanto narko ga kafirai a matsayinsu na ɗaiɗaiku, to wannan kuma narko ne ga al'ummar kafirai. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, Allah ya ce kuma sun ce, wato su ne kafirai, sun ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, Ya kai wanda aka sassaukar da Alƙur'ani gare shi, innaka lamajnun, lallai kai tabbas mahaukaci ne. To kun ga izgilin kenan. Kamar yadda aka ce surar dama ta zo ta yi bayanin haƙurƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan izgilin da ake masa. Sai Allah ya yi hikayar abin da suka faɗa. Allah ya yi hikayar abin da suka faɗa don ya suranto da wannan, ya tunatar da shi. In ma zafin ne a lokacin, a tunatar da shi zafin, sannan rarrashin ya zo daga Allah. Suka ce ya kai wanda aka saukar da Alƙur'ani a gare shi. Kun ga wannan ai shi ma izgili ne, wato wanda a cikin riyawarsa yake cewa an saukar masa da Alƙur'ani, suka kira shi da wannan, ya kai wanda aka saukar masa da Alƙur'ani, wato su ba su yarda an saukar masa ba. Suna kiransa da wannan suna ba wai dan sun tabbatar an saukar masa da Alƙur'anin ba, dan su gwale shi, su aibata shi, su masa ba'a. Wato ta yaya za a yi ka ce an saukan maka da Alƙur'ani? To ya kai wanda aka saukan maka da Alƙur'ani, suka ce innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Suka danganta shi zuwa ga hauka. Wannan yana daga cikin aibatawa, mummunan aibatawa, a nuna kan cewa mutum wato tunaninsa an rufe shi. Almajnun, abinda ake nufi da almajnun an same shi ne daga junna, abinda aka rufe shi, wato an lulluɓe masa tunaninsa, ma'ana baya tunani, baya amfani da hankalinsa, domin hankalin an rufe shi. Suka sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan, tare da sun san kan cewa ƙarya suke, sun san shi ba mara hankali ba ne, bal ya fi su rinjayen hankali, bal ya fi su rinjayen hankali. Shi yasa Al-Walid ibn al-Mughira, ɗaya daga cikin manyan kafiransu, lokacin da suka taru gab da zuwan a lokacin aikin hajji da alhazai za su zo, suka ce to kun san fa baki za su zo muku, kuma maganganunku sun sassaɓa, waɗansu suna cewa shi kaza ne, waɗansu suna cewa shi kaza ne, ku samu magana ɗaya wadda za ku, wanda duk za ku gaya wa mutane, sai ya zamanto ta gamsar da su. Amma yayin da kuka rinka sassaɓa ma juna, wannan yana faɗan wannan, wannan ya faɗan wannan, sai a san zancen banza kuke yi. Taro fa aka yi a Darun Nadwa, suka taru, to sai aka ce a ce shi mahaukaci ne. Sai shi Alwalid ibn al-Mughira ya ce kun san kuna jin maganarsa, maganarsa ta yi kama da mara hankali. Kun san surutan mara hankali, kun ga maganarsa ta yi kama da surutan mara hankali. Suka ce to mu ce mawaƙi ne. Suka ce maganarsa ta yi kama da waƙa, akwai wanda ya kai ni sanin waƙa a cikinku? Waƙa hatta aljanu na sani. Wannan maganar tasa ta yi kama da waƙa ta mutane, ta yi kama da waƙar aljanu, ballantana ma a ce ta yi kama da waƙar mutane. Aka ce a'a. Ya ce to mu ce boka ne. Ka ce yana irin magana shirme ta bokaye. Kun san boka shine zai yi magana wai shi da yaren aljani yake magana, ba da yaren mutane ba. Ka je yana harhaɗa waɗansu irin maganganu wanda ba su da ma'ana, wai shi aljani ne yake gaya masa. Ya ce to kun je yana irin wannan maganar? Suka ce a'a. To sai Abu Jahal ya taso ya ce kai, ya kira shi, na manta alkunyar Walid ibn al-Mughira, ya ce to wai me kake so ka ce ni? Ya ga kan cewa duk ya gwale su. To shine ya faɗi waɗannan kalmomi na yabo ga Alkur'ani, cewa wannan abin da yake faɗa yana da wani irin zaki, wato kai ka ce fure ne wanda yake a can sama inda ba za ka kai ya zuwa gare shi ba, saboda reshe ba zai kai zuwa gare shi ba, saboda kyansa da daɗinsa. Sai suka ce to me za ka ce a kansa? To shine Allah ya faɗa ya ce innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar. Yayi tunani ya auna, wato ya auna ya gani ya musulunta ko kar ya musulunta, tunda gaskiya ta bayyana a gare shi. Allah ya ce fa qutila kayfa qaddar, Allah ya tsine masa yanda ya auna. Thumma qutila kayfa qaddar, sannan Allah ya sake tsine masa ya ya auna maganar tasa ya faɗa. Thumma nazar, sannan ya kalli mutane. Thumma abasa wa basar, sai ya ɓata rai ya haɗa fuska. Faƙala in hadha illa sihrun yu'thar, ya ce sihiri ne da ake cirowa a wani waje, ba shine yake sihirin ba, wani ne yake sihirin sai ya zo ya kawo masa. Yace to abin da za ku faɗa kenan. To ka gani ba sun kasa magana, yanzu nan sun ce innaka lamajnun. Allah ta'ala Ya ce ya faɗa a kansu, unzur kaifa darabu lakal amsala fadallu fala yastati'una sabila. Ka duba haga yadda suke buga misali a gare ka, suka ɓace, suka kasa samun hanya guda ɗaya akan cewa gashi kai ne. Duk da sun ce in hadha illa sihrun yuthar, wannan ba tsaya akan haka, ba tsaya akan ba. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin am ta'muruhum ahlamuhum bihadha. Gashi nan dai Allah ya kakkawo. Law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin. Suka ci gaba da cewa to ka zo mana da mala'iku mana in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Wato ka zo mana da mala'iku wanda za su yi shaida akan cewa kai annabi ne, ko kuma su yi shaida akan cewa halakan mu tana nan zuwa. Ka zo mana da mala'iku in dai da gaske kake yi. In ko ba haka ba, wato kenan su sun tabbatar cewa wato wannan kamar tabbas ne a wajen su cewa shi majnuni ne. To Allah ta'ala sai ya musu raddi akan wannan magana ta su. Amma magana kan cewa innaka lamajnun, Allah bai ma yi tatsarruki da gare ta ba, saboda wato watsewar maganar a bayyana take. Kuma tuni dama Allah ta'ala ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai saboda ni'imar da Allah ya maka kai ba majnuni ba ne. Saboda ni'imar da Allah ya maka ta rinjayen hankali da matsayi da kowa ya aminta da kai, kowa ya aminta da hukuncinka, kai ba za ka zamanto majnuni ba. To nan sai Allah ya raddin wannan mala'ikan maganar tasu da suka ce to ya zo mana da mala'iku mana, ka zo mana da mala'iku in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Sai Allah ya ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq, ba ma sassaukar da mala'iku sai da gaskiya. In mala'iku suka zo babu sauran ƙarya, tabbas ce za ta tabbata. Gaskiya, abin da ake nufi da gaskiya shine as-sabit. In mala'iku suka zo to abin da yake tabbatacce shi zai zo, don ba san ƙarya ba. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq, ba ma saukar da mala'iku sai da gaskiya. Wa ma kanu idan munzari, su kuma ba za a saura, ba za a ji musu jinkiri ba a lokacin nan, a yayin nan ba za a yi musu jinkiri ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce yawma yarawna al mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin, randa duk za su ga mala'iku babu bishara a wannan rana ga mujrimai. Yayin da duk mutum ya ga mala'ika to ba zai kai labari ba, ba zai gaya ma wani ba, ba zai gaya ma wani ba. Yayin da za ka ga a idan ya kafe, idan ya kafe yana ganin ruhinsa, mala'iku sun zo, yana ganin mala'ikun da suka zo za su karɓi ruhu. To shikenan. Yayin nan waltaffati sa'u wa dhanna annahu al-firaq, ya tabbatar cewa tafiya ce. Shikenan ba zai samu ko sa'a ɗaya ya ce zai gaya mutane ya ce jama'a ku gaskata, jama'a ku gaskata. Yawaddu alladhina kafaru, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. To sannan Allah ta'ala ya ce
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
To Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikr. To yayin da suke masa izgili cewa ya kai wanda aka saukan masa da alqur'ani, an ambaci alqur'ani a nan da azzikr, wato ambato, saboda ɗaya daga cikin sunayen alqur'ani ne. Ɗaya daga cikin sunayen alqur'ani ne wa'azi ne. Azzikr yana nufin ambato, wato ambaton Allah. Babu ambaton Allah da ya kai alqur'ani, babu ambaton Allah da ya kai alqur'ani. Kuma yana azzikr yana daga cikin ma'anarsa wa'azi. Alqur'ani wa'azi ne, babu wa'azi kamar alqur'ani. To da suka yi masa izgili da cewa kai wanda aka saukan ma da ambato, to sai Allah ya ce ya tabbatar ya musu raddi, in kuna shakka har kuna masa izgili, kuna ba'a da shi, kuna gwale shi da kan cewa yana cewa an saukan masa da alqur'ani, to Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikr, To kun ga wannan yana daga cikin abin da wato yake tabbatar da gaskiyar wahayi da kuma kan cewa zancen Allah ne. Ba mala'ika ne ba, wa ma tanazzalat bihi shayatin, ballantana a ce shaytan. Allah ya ce mu, inna, mu, nahanu, mu ne muka saukar da ambato. Jibi taukidi, inna lallai mu, mu ne ba wasun mu ba, ba wani ba muka saukar maka da alqur'ani. Wa inna lahu lahafizun, kuma mu wallahi tabbas masu ba da kariya ne a gare shi, masu tsare shi ne. Ba za a canza shi ba, ba za a musanya shi ba, ba za a yi ƙari ba, ba za a yi ragi ba, kuma ya zamanto gagara ba ɗau, ba za a taɓa samun wani ya zo da kamarsa ba, kuma ba za a taɓa samun wani ma ya yi muhawalar ya yi ƙoƙarin ya ce zai zo da kamarsa ba. To wato daga cikin shaidar cewar Allah shine ya saukar da Alƙur'ani shine wa inna lahu lahafizun, mu masu kare shi ne. Allah ya kare shi ko bai kare shi ba? To tunda ko ya kare shi ya tsare shi, to shi ya saukar da shi. Kamar yadda ya faɗa ya ce mu muka saukar maka da shi kuma mu ne masu kare shi. Ya kare shi ko bai kare shi ba? To saboda haka shine ya saukar da shi. Ba wanda ya taɓa tunani, ba wanda ya taɓa canza. Yanzu aka ce wani ba Yahudi a lokacin halifofin Banul Abbas, abin da ya shigar da shi musulunci kenan, Warraq ne, mai rubutu ne, ya iya rubutu, sai je ya rubuta Alƙur'ani, sai ya ɗan yi ƙari ya yi rage a wannan sura, ya ɗan yi ƙari ya yi rage, sai je ya kai ma alwarraƙun inda ake zuwa wanda za su saya sai su kwafa sai su ma su rubuta, ya je zai sayar da shi. Alwarraq yana ɗauka ya buɗe shi, ya buɗe shi, sai ya jefa masa, ya ce masa kai musulmi ne kai ko ba musulmi ba ne? Sai ya ce a shi ba musulmi ne ba, Yahudi. Shi ne ke cewa kana tsammanin abin da kuka yi ma Attaura da Linjila za ku yi ma Alƙur'ani? Sai ya nuna masa ya ce gashi gashi. Nan take ya kalmar shahada, ya ce ya yi ma Attaura haka, ya kai ma Yahudawa suka saya da kuɗaɗe masu yawan gaske. Ya yi ma Linjila haka, suka saya da kuɗaɗe masu maƙudan kuɗaɗe. Ba su san abin da ya yi ba, amma jiba Alƙur'ani gashi yana yin wannan, gashi har an ɗago shi, ya gaskata cewa haƙiƙa Allah shine mai tsare shi. Kuna gani yanzu wato waɗanda suke kurakurai ma wajen bugun Alƙur'ani, Ƙur'anin da aka yi kuskure wajen bugunsa tun za ka ga an fitar da shi. Yana nan yanzu kwanaki wani ya je ya kawo min wani aran ma ya ce akwai kurakurai a wannan Alƙur'anin da aka buga, yana nan mun ajiye shi a can sama, an yi kuskure wajen bugawar. To ka duba wanda Allah ya sanya mahaddata. Mutum ne yana kwance a ran magangaren bacci yake yi, gyangyaɗi yake yi, yana jin wani yayi karatu ya haɗiye wani harafi sai ga ya farka, ya ce ya dawo da shi baya. Kamar wani abokinmu ɗan Algeria, wani makaranci, shi kalma ɗaya kawai za ka gaya masa sai ci gaba da tilawa. Wata ran yana cikin bacci ma aka ce rikza, ya ce Bismillahir rahmanir rahim taha, sai ci gaba. To ka duba miliyoyi da suka haddace shi. To sannan Allah ta'ala ya ce walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin. Wallahi haƙiƙa mun aiko a gabaninka wato a cikin ƙungiyoyin mutanen farko, al'ummomin mutanen farko mun aiko su, mun aiko manzanni. Wato tili Allah ya aiko manzanni. Wa ma ya'tihim min rasulin, babu wani manzo da ya zo musu illa kanu bihi yastahzi'un, face sun kasance suna masu izgili da shi. Saboda haka dan su kai ma an maka izgili, wannan sunnar Allah ce tare da su. Kazalika kamar yan kazalika naslukuhu fi qulubil mujrimin, kamar yanda muka shigar da yin izgili da ƙarya ga waɗannan waɗanda suka yi da manzannin farko, kai ma to haka nan muke sanya ƙaryatawa da yin izgili a cikin zukatan waɗanda suke mujirmai. Muminai ba a sanya wannan a cikin zukatansu. Ba za ka ga mumini ya raina Alƙur'ani Ba za ka ga mumini yayi wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka ga mumini yayi izgili da ayoyin Allah ko yayi izgili da Allah ba, sai dai mujrimai masu shirka da Allah. To haka Allah yake sanya ƙaryatawa da yin izgili a cikin zukatansu. La yu'minuna bihi, ba za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su yi imani da Alqur'ani ba. Wa qad khalat sunnatul awwalin, kuma sunnar mutanen farko ta riga ta wuce. Saboda haka wannan ya ƙunshi narko ban tsoro, tunda kuwa waɗanda suka riga suka wuce da aka shigar da san kafirci da izgili a cikin zukatansu, sunnarsu shine Allah ya halakar da su. To waɗanda duk suke yin wato izgili da ƙaryatawa, su ma sunna ta wanda ya gabata haka zai zo musu. Wato sunna Allah ta riga ta gabata cewa lallai Allah ya ce mun aiko da manzanni a cikin jama'un mutanen farko. Allah ya aiko da manzanni tili, amma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya manzan ƙarshe shi ɗaya ne, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a bisa ɗabi'ar ɗan adam, waye ba zai so a ce ya yi gasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu mabiya irin yadda ya samu mabiya, ya zo da abin da zai ɗore ba zai ƙare ba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi? Duk ɗan adam, musamman wanda yake ganin shi yana da mulki ko yana da kaifin basira ko yana da kaifin hankali ko yana da wani haske, waye ba zai so a ce shi ma ya zo ya yi gasa da irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Amma an samu. Akwai wanda ya taɓa gwadawa ya ce to kamar yanda tunda abin ma yayi ne, gashi ya zo shi ma da addini, bar ni ma na zo da nawa addini. Ya zo da Alƙur'ani, bar ni ma na zo da nawa. Akwai wani wanda ya zo da addini kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da addini bayansa ko tare da shi, ko wanda ya tasirantu da shi, yayi kishi da shi, ya ce to ai tunda yayi ni ma bar na gwada? Ba a yi kamar sa ɗin ba ne, ba a yi wanda za su ji kan cewa su ma za su so su samu wannan ba a cikin mutane. Kamar wani ne yake cewa shi ba wani abu ne ya sanya shi ya musulunta ba illa ganin irin Abu Hamid al-Ghazali ya musulmi ne, saboda basira da kaifin hankali da kaifin ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Shi a cikin abubuwan da ya karanta a tarihin ɗan adam, Ghazali wato ya ɗimauta tunaninsa. To a ce shi kansa ya sallama ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta tare da kaifin hankalinsa, wannan dalili ne akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ballantana kuma ka duba ka gani ba Ghazali ba, ka duba ka ga irin su Malik, ka duba ka ga irin su Ibn Taymiyyah, ka duba ka ga irin waɗannan gagga gagga, duk fa matuƙar su da babban abin da suke takama da shi cewa sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yaya yake sallallahu alaihi wasallam? To shi yasa wannan duk rarrashi ne ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bitali kuma duk wanda ya ɗauki tafarkin kira ya zuwa ga Allah cewa in an masa izgili kada wannan ya damu da shi, domin walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwali, da kuma Allah ya ce kadhalika nasluquhu fi qulubil mujrimin. Sunnar Allah ce, haka Allah yake sanya wannan a cikin zukatan mushrikai. In ma kana tsammanin wato mushrikai zai zamanto akwai wani haske na basira ko wani tunani wanda zai sanya su su rinka ganin wato alfarmar ayoyin Allah ko alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan gara ma ka daina wannan mafarki kake yi, ba zai yiwu ba. La yu'minuna bihi, ba za su yi imani da shi ba. Wa qad khalat sunnatul awwalin, sunnar waɗanda suke magabata na farko ta riga ta wuce. To Allah ka sanya mu mu zamanto a cikin gefen waɗanda suke masu tsira yayin da al'adarka ta zo akan yadda za ka yi da waɗanda suka karyata manzanni. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.